Mahaifinsa ya kama ya kai wata mata gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
'Yan gidansu lokacin ba sa nan.
Inna lillahi.
To wai har sai ya yi masa bidiyo. Ya yi bidiyon mahaifin nasa yana fita da yarinya ko yana shiga da ita da ya ɗauka a ciki, ya ɗauka a bidiyo. To shine yake cewa yanzu shi aure yake sanye.
Shiwa.
Shi yaron.
Na'am, na'am.
So shine yake cewa wai zai tura mahaifinsa wannan bidiyon. Sai ya ce masa gaskiya fa shi to ya ɗauke masa wasu nauye-nauye na auren, na hidindimin aurensa.
Inna lillahi wa inna
Ba haka ba kuma to kina ga yana so zai tona mahaifin nasa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana ya riƙe mahaifin nashi ransom kenan, zai yi amfani da bidiyon mahaifinsa ya biya masa buƙatunsa, in ba haka ba ya tona.
Inna lillahi wa inna
Mahaifin ya ce ya kai shekara 65.
Me?
Wallahi haka ya faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato injiniya, wannan fatawa tana daga cikin mafiya ƙazantar fatawa da muka ci karo da ita a cikin irin wannan zamanin. Na farko dai, ɗan uwa mutanen duniya da kuke jin mu gaba ɗaya, ku ji wannan. Ɗa ne ya kama ubansa da matar banza, ya kama shi ido da ido ya gan shi. Kuma wannan mahaifi ya kai shekara 65. To kuma wai ɗan ya yi ɗan bidiyo, kai ga fitina. Ya ɗauki hoton ubansa da yarinyar da shigowanta ko da fitanta, kuma ya ajiye, kuma yana so ya amfani da wannan bidiyon a matsayin makami ya karɓi wani abu a gurin ubansa. To amma ba za mu munanta masa zato ko mu faɗi wata magana a kan shi ba, tun da ɗan uwa ne ɗalibi yana bibiyan mu a karatukan mu, muna kyauta zaton tunda har yana zama ya ji wannan shiri ya turo mana da fatawa, wala Allah yana neman shirya ne. Dan uwa, mahaifinka ya yi kuskure tabbas, amma Allah baya so bayyana barna. La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Ka yi kuskure ka ɗauki hoton ubanka, ka ɗauki hoton ubanka a wayarka yana alfasha. Ka yi kuskure, ka yi rashin hankali, ka yi dabbanci, ka yi rashin tunani. Ina jiya maka tsoron wataƙila kafin ka mutu in ba sa aka yi ba Allah ya jarrabe ka da wannan tsiyar, kai ma ɗanka ya zo ya maka. Ina jiya maka wannan tsoron. Ta wani yake cewa wai wani dattijo ne, dattijo ne fa, yana da ɗa, ɗan ya girma ya haifi ‘ya'ya samari, kenan jikokinsa.
Jikokin dattijo.
A gabansa sai jikokinsa sai suka zo, wani daga cikin jikokin sai ya zo yana nuna wa uban hannu. Mana ɗa ne yake nuna wa ubansa hannu yana ja masa kunne. Sai uban yake cewa ni kake nuna wa hannu? Sai ɗan ya rungumi uban ya ɗaga shi sama, ya buga shi, ya ɗauko hannu zai dake shi. Sai kakan ya ce kar ka yadda ka dakan mun ɗa, ka ƙyale shi, ni ma ka da ni yayi bai dake ni ba. Ka ku gane bayanin?
Na gane.
Kakan yake cewa kar ka yadda ka dakan mun ɗa, tunda ka ɗaga shi sama ka buga shi, to ba shi haka, ni ma abin da ya mun kenan. Kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Me yasa na kawo wannan? Duk ɗan da yayi wani abu na rashin mutunci da rashin arziki wa ubansa, to ya rubuta ya ajiye, ko ubansa ko uwarsa, ya rubuta ya ajiye kafin duniya ta tashi, kafin shekarunsa ya ƙare, sai Allah ya nuna masa wannan baƙin cikin. Su matsalar iyaye, in nace matsalar iyaye, wato damuwa idan mutum ya tozarta iyayensa, Allah bai fiye barin wannan abun ma wai sai a kiyama ba, tun a duniya Allah yake tozarta mutum. Ka gaya wannan ɗan uwa ya je ya goge bidiyon nan. Kuma zalunci ne ka yi amfani da saɓan da Ubangijin ubanka ya yi, ba ka yi masa addu'a ba, ba ka nuna damuwarka a kai ba, ka amma ajiye cewa Za ka yaɗa a duniya in bai baka kuɗi ba. Zai taking ɗinsa ransom, cewa a bashi wani kuɗi, ko uban ya bashi kuɗi ko ya saki wannan bidiyo. Yana ga iya rashin mutunci da iya rashin imani kenan ya ƙare a gurin wannan ɗa idan ya aikata haka. Za ka samu kuɗin aure ba sai ka wulaƙanta ubanka ba. Za ka samu kuɗin aure ko ubanka bai baka ko kwabo ba. Da haka haram ce kan haram ka yi. Haramun ne kai ɗaukan hoton ubanka, sannan kuma haramun ne ka ce za ka yaɗa wannan hoto in ba ka ba ubanka ya baka kuɗi. Yanzu kai in ka haihu ɗan halal ne kai, yanzu za ka iya ɗaukan hoton bidiyon ubanka yana albasha ka yaɗa a duniya? Za ka iya? Anya ko ubanka ne? Anya shi ya haife ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka yi, kar ka yi, kar ka maimaita wannan. Manzo Allah ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, ya ce ku aikata wa ƴan uwanku irin abin da ku kuke so a yi muku, ku kuma guje wa ƴan uwanku abin da ku ba kwa so a yi muku. Ka maza ka goge wannan bidiyo. Iya abin da za ka yi wa babanka, ka yi mai nasiha, ka ce ji tsoron Allah, kuma kaka sake gaya kowa wannan magana. Allah kiyaye.